Za ku ji Najeriya ta buƙaci 'yan sandan ƙasa da ƙasa na Interpol su kamo mutanen da ake zargi da kwaikwayar sa hannun wato tsohon shugaban ƙasar wajen fitar da kuɗaɗe. Ɗaruruwan mata sun gudanar da zanga-zanga a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kan ƙaruwar tashe-tashen hankula. Shugaban Turkiyya ya sauka a Masar a wata ziyara irin da ta farko cikin shekaru sama da 10. Tukanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ba da tallafin euro miliyan 3.500 ga jihar Cross River da ke yankin Neja Delta a tarayyar Najeriya don yin ayyukan da suka farfado da kiwon namun daji, tsaro da kuma ilimi, lamarin da ke zuwa yayin da jakadiyar Ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma wakilcin ECOWAS Mr. Samuel Isopi ta ziyarci Najeriya. Wakilinmu da ke yankin Neja Delta, Murtala Adamu daga Kalaba, ya aiko mana da rahoto.
Jakadiyar Ƙungiyar Tarayyar Turai watan EU a Najeriya da kuma ke wakilci a ECOWAS ta bayyana cewa sun ba da muhimmanci sosai kan jajircewa wajen tallafawa dukkan manyan dazuzzukan nahiyar Afirka, kuma suna alfahari da haɗin gwiwa da gwamnatin tarayyar Najeriya wajen kula da namun daji.
Muna himma sosai tare da jajircewa a nahiyar Afirka wajen tallafawa dukkan manyan dazuzzukan nahiyar Afirka, kuma muna alfahari da haɗin gwiwa da gwamnatin Najeriya wajen kula da namun dajin Cross River.
A jawabinsa bayan sun kammala tattaunawa kan batun tallafin da jihar Cross River ta samu daga Ƙungiyar Tarayyar Turai, gwamnatin jihar Cross River Prince Bassey Otu yana mai cewa:
Na yi imani da cewa a tare muna da hangen nesa, kuma yanki ne da bashi da nisa game da canjin yanayi da bambancin halittu. Hakika yanki ne da za mu iya yin kira da a ƙara yin haɗin gwiwa a fannin tsaro. Wannan shine mafi aminci ga ƙasa.
Kazalika jakadiyar ta tabbatar da cewa aikin da aka yi zuwa yanzu, wanda shine aikin da aka yi niyya na kula da namun daji da tallafawa kan tsaro, ilimi da ma sauransu.
Amma ina farin cikin sanar da mu cewa mun yanke shawara samar da kuɗaɗe kashi na biyu na euro miliyan 3.5 don ci gaba da gudanar da ayyukan da namun dajin.
Jihar Cross River na ɗaya daga cikin jihohin da ke fuskantar hare-hare daga 'yan tawayen aware na Ambazoniya da kuma masu saran itatuwan katako ba bisa ƙa'ida ba. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
Gwamnatin Najeriya ta buƙaci 'yan sandan ƙasa da ƙasa na Interpol su sanya wasu mutane uku cikin jerin waɗanda suke nema ruwa a jallo, sakamakon zargin su da haɗa baki wajen kwaikwayar sa hannun tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, inda suka fitar da dala miliyan 6.230 daga asusun ƙasar. Mutanen da ake zargi sun haɗar da Adamu Abubakar da Imam Abubakar da kuma Edo Eric Ocheme. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta shigar da ƙarar mutanen uku kan zargin satar bayanan tsohon shugaban ƙasa, yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma yaudarar ma'aikatan gwamnati. Tun farko mutanen sun rubuta takardar bayar da umarnin fitar da waɗannan kuɗaɗe daga asusun gwamnati ɗauke da sa hannun shugaba Buhari. Sannan suka kai wa sakataren gwamnati na wancan lokaci Boss Mustapha, wanda ya fitar da kuɗin ƙarƙashin babban banki CBN. Bayanai sun ce an yi amfani da kuɗaɗen ne wajen rarraba su ga ƙungiyoyin da ke sanya idanu kan zaɓen da aka gudanar. Lauyoyi a Burkina Faso na gudanar da yajin aiki yau Alhamis a duk faɗin ƙasar domin nuna ɓacin rai dangane da ɓacewar wani wato fitaccen lauya kuma mai fafutukar dawo da dimokuraɗiyya a ƙasar, Barista Guy Hervé Kam. Tun ranar 24 ga watan Janairun da ya gabata ne wasu mutane da ba a tantance ko su waye ba suka kama Hervé Kam, kuma har yanzu ba wanda ya san inda aka tsare shi, lamarin da ke tayar da hankula sosai a cewar Momod Ismaila Konate, tsohon ministan shari'ar ƙasar Mali kuma mamba a ƙungiyar lauyoyin ƙasashen UEMOA.
C'est ça qui est totalement incompréhensible.
Wannan abu ne da ke haifar da fargaba, musamman a ƙasar da ke da ɓangaren shari'a. Amma wai a waye gari a ce lauya ya ɓata, sannan kuma ɓangaren shari'a na cewa baya da masaniya a kai. Dole ne wannan abu ya tayar mana da hankali. Domin kuwa kasancewar mu lauyoyi na nufin cewa aikinmu shine kare waɗanda suka tsinci kansa a irin wannan hali. Idan mutanen da suka shahara saboda tsayawa tsayin daka domin tabbatar da adalci a ƙasa za su iya fuskantar barazana, amma kuma alƙalai da masu shigar da ƙara na gwamnati za su iya fitowa fili su ce ba su da masaniya a kai. A gaskiya abin da zan ce kawai shine an shiga halin kaka na kayi. Rashin yin wani abu a kai na ƙara tabbatar da cewa ɓangaren shari'a baya aikinsa.
Ne peut permettre et autoriser cela.
Mamadu Ismaila Konate, tsohon ministan shari'ar ƙasar Mali kuma mamba a ƙungiyar lauyoyin ƙasashen UEMOA. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya sauke ministan kuɗi na ƙasar a wani garan bawul da yake yi wa majalisar zartaswarsa a sakamakon matsalar tattalin arziki da ta dabaibaye ta. Sanarwar fadar shugaban ƙasar ta ce za a maye gurbin Mr. Ken Ofori Atta da tsohon ɗan majalisa Muhammad Amin Adam. Ministan, wanda ke riƙe da jagorancin ƙasar, wato ma'aikatar kuɗin, tun 2017, ya fara fuskantar ciccika a sakamakon yadda tattalin arzikin ƙasar ke tangal-tangal yayin da 'yan ƙasar ke ƙara faɗawa cikin tsananin talauci. A yanzu haka dai tsadar farashin kayan masarufi ya ƙara da kaso 50 cikin 100 yayin da bashin dala biliyan 3 ya yi wa ƙasar katutu, inda har ta shiga cikin jerin ƙasashen Afirka da ba za su iya biyan bashin da ake bin su ba. Ɗaruruwan mata sun gudanar da zanga-zanga a Kinshasa, babban birnin Dimokuraɗiyyar Congo, don fargabar da wato fargar da gwamnatin ƙasar ta kawo ƙarshen rikicin da ke ci gaba da faɗaɗa a gabashin ƙasar tsakanin sojoji da 'yan tawayen M23. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto.
Matan riƙe da alluna masu ɗauke da saƙonnin da ke cewa mutane miliyan 12 ne wannan rikici ya shafa tun daga shekarar 1994. A tausayawa mata da iyalan gabashin Congo da kuma Congo za ta koma yadda take. Suna sanye da baƙaƙen tufafi da ke nuna alamar halin da yankin su ke ciki. Zanga-zangar da ministar kula da harkokin mata da iyalai, Giselle Indaya, ta jagoranta ta samu halartar 'yan siyasa da kuma ma'aikatan gwamnati. Sun gudanar da zanga-zangar cikin lumana tare da rakiyar 'yan sanda, ba kamar irin wadda gwamman matasa suka yi a satin da ya gabata ba, don nuna rashin goyon bayansu ga ofishin jakadancin ƙasashen waje da na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suke zargin su da marawa 'yan tawayen M23 baya. Zanga-zangar ta tike ne a ofishin shugaban ƙasar, inda a nan ne minista ta sanar da cewa ba sa goyon bayan mamayar ruwan da tare da ɗibar albarkatun ƙasansu.
Mata a ƙasar Kenya sun gudanar da bikin ranar masoya ta hanyar nuna takaici da kuma ɓacin rai kan ƙaruwar cin zarafin mata da kashe su ba tare da ɗaukar wani mataki daga mahukunta ba. Fayafayen bidiyo sun yadda wato sun nuna yadda dubban matan sanye da baƙaƙen kaya da kendir a hannunsu ƙarƙashin jagorancin wata fitacciyar ƙungiya da ke rajin kare 'yancin mata suka yi fitar ɗango. Mata sun ce sun sadaukar da wannan rana ne don tunawa da wasu mata 30 da aka ci zarafinsu sannan aka kashe su daga watan Janairu zuwa yanzu, kuma har yanzu babu wani kwakwaran bayani daga gwamnati na ɗaukar mataki. Ƙungiyar mai suna End Femicide Kenya ta yi wa ranar masoyan ta jiya take da bakar rana, inda ta ce furanni san ba su da kyan gani a cikin akwatin gawa, don haka a maimakon baiwa mata furanni a wannan rana, kamata ya a duba matsalolinsu a kuma kare rayuka da mutuncinsu. Ba wani sabon abu ba ne wato labarin karuwar cin zarafin mata ko kuma kashe su da maza ke yi a Kenya. Kasashen Turkiyya da Masar sun sanar da buɗe sabon babin alaƙa a tsakaninsu bayan ganawar shugaba Recep Tayyip Erdogan da Abdel Fattah al-Sisi a birnin Alkahira. Ganawar da ta mayar da hankali kan dawowar alakar su da kuma yadda za su tunkari yaƙin Isra'ila a Gaza da ya kashe tarin fararen hula. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Tun a shekarar 2013 ne Turkiyya ta yanke duk wata hulɗa da ke tsakaninta da Masar baya da shugaba Al-Sisi, wanda a wancan lokaci ke matsayin ministan tsaro, ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin Muhammad Morsi, dalilin da ya sanya shugaba Erdogan shan alwashin cewa ba zai taɓa hulɗa da shugabancin na Masar ƙarƙashin Sisi ba. Sai dai bayan tsanantar yaƙin Isra'ila a Gaza da dukkanin ƙasashen biyu na Masar da Turkiyya ke laliban mafita don ganin an tsagaita wuta, shugaba Recep Tayyip Erdogan ya yi tattaki zuwa birnin Alkahira. Yayin ganawar shugabannin biyu, dukkaninsu sun yi kakkausar suka da yadda Isra'ila ke ci gaba da faɗaɗa hare-harenta, wanda yanzu ke shirin sake ta gayyara 'yan gudun hijira fiye da miliyan 2 da ke samun matsugunai a Rafa. Masar da Turkiya sun cimma jituwar ƙarfafa alakar kasuwancin da ke tsakaninsu zuwa darajar akalla dalar Amurka biliyan 15 kowace shekara. Shugaba Erdogan, wanda ziyarar tashi ita ce karan farko cikin shekaru 11 zuwa Masar, ya bayyana cewa Turkiyyan a shirye take wajen haɗa hannu da ƙasar don sake gina Gaza.
Ƙasashe uku na yankin Sahel, wato Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar, da suka sanar da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, bisa ga dukkan alamu suna da niyyar ƙirƙiro da takardar kuɗi mallakinsu a nan gaba. Sau da dama dai an jiyo sojoji da ke mulkin ƙasashen na cewa duk wani yunkuri na samun cikakken 'yanci.
Ba zai taɓa kai ga nasara ba sai tare da samun 'yancin bugawa da kuma sarrafa kuɗaɗe ba tare da an yi musu shishigi ba. Shin ficewar waɗannan ƙasashe daga gungun sefa abu ne mai yiwuwa? Anya waɗannan ƙasashe sun kitsa a siyasa da kuma fagen tattalin arziki domin samar da takardar kuɗi mallakinsu? Kuna iya bayyana mana ra'ayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp mai alamar ƙari 234 706 635 6641 ko kuma shafinmu na Facebook a RFI Hausa.
To madalla, yanzu kuma za mu je ga wato sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
Rukayya Baka bara, barka da wannan Madalla, to bari mu soma daga Najeriya da jaridar Punch.
Barka da shigowa.
Ta ɗauko labarin da ke cewa a jiya Laraba ne shugabannin gargajiya a arewacin ƙasar haɗe da ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa suka buƙaci shugaba Tinubu ya gaggauta duba irin wahalar da al'umma ke sha na tsadar rayuwa da rashin abinci, wanda ya samo asali daga ɗaukar matakin janye tallafin man fetur da shugaban ya yi daga hawansa mulki.
Kuma gashi an ce ya dawo da shi a fakaice ba?
To shine ai. To NBA da shugabannin gargajiyan sun yi wannan kira ne a wato gabanin taron da shugaba Tinubu ke shirin yi da gwamnonin jihohin ƙasar a yau Alhamis a can Asura kenan da ke birnin Abuja, domin samar da mafita ga yanayin da al'umma suka tsinci kansu a ciki. Don kin san abin ɗaukar hankali ne gaskiya, Najeriya bata taɓa samun kanta irin wannan yanayi Gaskiya kam, can baya ana idan kowane shugaba dai da ya hau, kin ga dole dai za a samu mutane su ta korafi a ce wannan yafi wannan ko kuma a awancan da ya tafi yafi wannan.
Cikin wannan tsanani ba, ƙwarai da gaske. Sosai.
Amma wannan karan dai abin sai a hankali.
Ana korafi ta ko ina, in kika kula za ki ga har waɗanda suke cikin gwamnatin ma sun yi shiru da bakin su saboda dukkan alamu sun nuna cewa ba za su iya kare ta ta kowane irin fanni ba, don haka sun yi shiru da bakin su ne ana ta caccakar gwamnatin.
Haka, to amma kamar yadda Punch in ta ce gwamnatin Najeriya ta caccaki wasu daga cikin gwamnonin sakamakon gaza biyan mafi kankantan albashi na naira 30,000 haɗe da fansho ga waɗanda suka bar aiki. Ke Ruki, zan tambaye ki, ya kike gani a ce 30,000 tana magana wai akwai wanda ke karɓan albashin da ya haura ma 100,000, amma saboda tsadar rayuwa, ki duba shinkafa nawa ake siyar da buhu guda, kusan 70,000 da wani abu.
Shi yasa a yi ƙungiyar ma'aikata ko kuma ƙungiyoyin kwadago a ƙasar suka ce yanzu fa idan ba naira miliyan 1 ba to ba za su saurari gwamnati akan komai ba.
To kuma kina ganin gwamnatin Najeriya za ta iya?
To ai gashi ana magana 30,000 din mata kasa fita, ballatana ma'aikatan gwamnatin tarayya fa sai a ƙarshen makon da ya gabata ne sannan aka biya su albashin watan Janairu. To a halin da ƙasar take ciki yanzu haka, matsalar tattalin arziki ne, tsadar komai ma, dan ba za mu iya lissafawa ba.
Zanga-zanga wasu jihohin ƙasar.
To a ce kuma ka riƙe wa ma'aikaci albashi ya kusan kwana 50 baka biya shi ba, dole cin hanci da rashawa ya ƙaru a ƙasar sosai kuwa.
Haka. To bari mu leƙa Kenya da jaridar Daily Nation. Ta ruwaito darajar kuɗin shilin na Kenya ta yi tashin da bata taɓa yi ba a cikin shekaru 12 akan dalar Amurka.
Yayin da a Najeriya ana batun kuma suke faɗuwa ba. To an gaishe ki Zainab Ibrahim Mustapha.